Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan safiyar, da fatan kun wayi gari lafiya. Ga cikakkun labaran duniyar da rahotanni. An gudanar da zanga-zangar nuna adawa a Kano ga shirin tura sojoji don magance juyin mulkin Nijar. A jiya Asabar, jama'a da dama ne suka halarci zanga-zanga a birnin Kano da ke arewacin Najeriya domin nuna adawa da amfani da ƙarfin da ake shirin yi don magance rikicin juyin mulkin Nijar. Idan aka yi tuni, Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka (ECOWAS) ta umarci sojojin ƙasashen mambobi da su kasance cikin shirin ko-ta-kwana, matakin da wasu ƙasashen mambobin wannan ƙungiya suka nuna adawa da shi a wani lokaci da shugaban Najeriya ke iya ƙoƙarin ganin an cimma sulhu ta hanyar diflomasiyya. Masu zanga-zangar a jiya sun fito ne da nufin nuna rashin jin daɗinsu da shirin mamaye jamhuriyar Nijar da sojoji ke shirin yi, a cewar ɗaya daga cikin mutanen da suka halarci wannan gangamin a birnin na Kano. Cape Verde na adawa da batun tura sojoji ƙasar Nijar. Shugaban ƙasar Cape Verde, Jose Maria Neves, ya ce ƙasarsa mamba ce a ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka (ECOWAS), tana mai adawa da matakin aikawa da sojoji a jamhuriyar Nijar. Duk da cewa ƙasar tana goyon bayan maido da shugaba Bazoum a kan karagar mulkin ƙasar, amma shugaban na Cape Verde ya nuna cewa ba za a iya yin hakan ta hanyar shiga tsakani ba. Bayan taron na Abuja, shugabannin ƙungiyar sun yanke shawarar yin amfani da diflomasiyya kafin tunanin amfani da ƙarfin sojoji domin warware wannan matsala a Nijar. Shugaban ƙasar Jose Maria Neves, a jawabin da ya gabatarwa 'yan ƙasar a shekaran jiya Juma'a a tsibirin Fogo, ya ce dole ne dukkaninmu mu yi aiki don maido da tsarin mulki a Nijar ta hanyar sulhu da diflomasiyya. Shugaban na Cape Verde ya kuma bayyana cewa da wuya ƙasar za ta shiga tsakani tare da tura sojoji idan ECOWAS ta yanke shawarar ɗaukar mataki. Shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara, da dawowa daga taron Abuja, ya sanar da cewa baya ga ƙasarsa, Najeriya da Benin sun yi alƙawarin haɗa sojoji a cikin wannan tsarin na shiga tsakani. Shugaba Ouattara ya sanar da wata bataliya ta Cote d'Ivoire mai yawan sojoji 850 zuwa 1,100 a matsayin gudunmawar rundunar ta ECOWAS da nufin shiga tsakani a Nijar. A halin yanzu kuma, duk da barazanar, ana ci gaba da muhawara game da yiwuwar wannan shiga tare da fuskantar manyan ƙalubale. 'Yan sanda tara ne aka kashe a wani harin kwanton ɓauna a Somaliland. A Somaliland, an kai wa 'yan sanda tara harin kwanton ɓauna tare da kashe su bayan wata musayar wuta da aka yi yankin da ya ayyana 'yancin kai a Somaliya. Lamarin ya faru ne tsakanin jami'an tsaro da 'yan tawaye masu ɗauke da makamai a shekaran jiya Juma'a, wani yanki mai tsaunuka mai tazarar kilomita 95 daga babban birnin yankin Hargeisa, in ji kwamandan 'yan sandan Mohammed Adan Sakadi. 'Yan bindigar sun yi wa 'yan sandan 30 kwanton ɓauna kuma sun kashe tara, in ji Sakadi, ya ƙara da cewa 'yan sanda 17 sun jikkata. A shekarar ta 1991, wani tsohon yanki na Birtaniya, Somaliland, ya ayyana kansa a matsayin yanki mai cikakken 'yancin kai daga Somaliya, yayin da wannan ƙasa ta faɗa cikin ruɗani da har yanzu ta kasa kawo ƙarshensa. Tun a watan Yuli ne mahara suka ɗauki makamai domin nuna adawa da ƙarin wa'adin da shugaban ƙasar Somaliland Musa Bihi Abdi ya yi watan Oktoban da ya gabata. Hukumar zaɓen Somaliland ta sanar a watan da ya gabata cewa za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a watan Nuwamban na shekarar ta 2024, watanni 11 bayan zaɓen fidda gwani na jam'iyyar. Tawagar manyan malaman addinin Musulunci daga Najeriya ta isa birnin Yamai. Wata tawaga ta ƙunshi manyan malaman addinin Musulunci daga Najeriya ta isa birnin Yamai na jamhuriyar Nijar a jiya Asabar. Wani abu da ake ganin cewa yana da alaƙa da ƙoƙarin da ƙasashen duniya ke yi domin warware rikicin da ake fama da shi a ƙasar bayan da sojoji suka sanar da hamɓarar da gwamnatin dimokuraɗiyya na shugaba Bazoum Mohamed. Tawagar ta ƙunshi manyan shehunan malamai da suka haɗa da Sheikh Abdullahi Bala Lau, Farfesa Mansur Sokoto, Sheikh Kabiru Gombe da sauransu.
A lokacin da suka isa birnin Yamai a wannan Asabar, tawagar ta samu gagarumin tarbo daga Firaministan da sojoji suka naɗa bayan juyin mulkin, Ali Mohamed Lamine Zeine, da kuma wasu manyan malamai daga Nijar. A ranar Larabar da ta gabata, jajiberin gudanar da taron shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma ƙarƙashin inuwar ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da manyan malamai na ƙasar daga mazhabobi daban-daban da suka haɗa da Ahlus Sunnah, Ƙadiriyya da kuma Tijjaniyya, inda ya buƙaci gudunmawarsu a yunƙurin samar da mafita ga rikicin juyin mulki da aka yi a Nijar. Shugaba Bazoum ya gana da likitansa. Magoya bayan hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum sun ce likitansa ya kai masa ziyara domin duba lafiyarsa. Kamfanin dillancin labaran Faransa ya kuma bayyana cewa likitan ya yi wa Mr. Bazoum da matarsa da ɗansa guzurin abincin gargajiya da shugaban ya fi so a inda suke a tsare. Baya ga abinci da suka ƙunshi kayayyaki da likitansa ya kai wa hamɓararren shugaban Nijar, ya kuma kai masa magunguna. Likitan ya kuma nuna damuwa kan yanayin wurin da ake tsare da Bazoum a wani ɗakin ƙarƙashin ƙasa da ke fadar shugaban ƙasar a birnin Yamai, inda ko lantarki babu. Sojojin dai na tsare da Bazoum da iyalansa da kuma ɗansa mai shekara 20, kuma tun bayan da suka ƙwaci mulki a hannunsa a ranar 26 ga watan Yuli suke tsare da shi. Ƙasashen duniya, ciki har da Amurka da Tarayyar Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya, na ci gaba da nuna damuwa game da lafiyar zaɓaɓɓen shugaban da kuma lafiyar iyalansa. Tuni dai Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rahotanni da ake ruwaitowa kan yanayin da ake tsare da Bazoum sun saɓawa dokokin na kare haƙƙin ɗan adam. Wasu rahotanni da BBC ba ta tabbatar ba sun ce sojojin da suka hamɓarar da Bazoum suna tilasta masa cin busasshiyar shinkafa da taliya. Masharhanta dai na ganin matsin lamba ga sojojin na Nijar ne ya sa suka ba Bazoum damar ganawa da likitan nasa. Rasha ta ce ta kai harin makami mai linzami kan gadar da ta haɗa yankin Crimea. Rasha ta ce jami'anta sun kai hari da makamai biyu masu linzami kan gadar da ta haɗa yankin Crimea. Wasu bidiyoyi da aka yaɗa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda hayaƙi ya tashi a saman gadar. Ma'aikatar harkokin tsaron Rasha ta ce makaman biyu ƙirar S-200 da aka harba kan gadar sun haddasa mummunar ɓarna. Kawo yanzu Ukraine ba ta ce komai ba game da harin. Sau biyu ana kai wa gadar hari cikin watannin da suka gabata. An buɗe gadar a shekarar ta 2018 domin bayar da damar harkokin sufurin motoci da na jiragen ƙasa tsakanin yankin Crimea da Rasha da ƙwace shekarar ta 2014 da Ukraine. Gadar na da matuƙar muhimmanci ga dakarun Rasha da ke riƙe da wasu yankunan kudancin Ukraine.